Da yawa daga cikin mutane farin ciki yana sanya su sai su tashi murna da farin ciki, domin sun ga duniya ta ba su launinta daga cikin launoninta na farin ciki na dariya, sai su ga kamar tabbatacce ne. Wasu mutane suna ruɗuwa da wannan, da sun samu farin ciki to duniya ce ta birkita ma ɗaya daga cikin launukanta na farin ciki da dariya ta haska ma. To wasu sai su ruɗu da wannan, sai su tashi da ihu. Fayansa kullama haulahu fi ghamratil farahi, sai manta da duk abin da yake gefensa saboda yana cikin ɗimuwa ta farin ciki. Wataƙila ma a cikin farin cikinsa malam ya ce ya manta da wani mubadinsa, wasu principal na musulunci, na girmama mutane, na mutunta mutane, na kai ya faɗa musu baƙan magana, na kai ya musu izgili, na kai ya zolaye su, na kai ya yi wani abu don ba da haushi. Wataƙila sai ya manta da wannan saboda farin cikin da ya shiga. Wa qiyamihi, ya manta da tarbiyyarsa ta musulunci da kuma tsarinsa na musulunci, ya rinka gani ya samu dama yanzu tunda ya samu abin da yake so ya cizguna wani, ya bakanta wani, ya yada wani magana, ya ci mutuncinsa don ya shiga cikin farin ciki, don duniya a yau ta ɗan haska mishi wani haske da yake ganin ya samu abin da yake so. Wasu kuma idan suka samu rashin hasara, suka samu hasara, suka samu rashin cin nasara, to wannan tana zama musu wani musiba a cikin rayuwarsu. Fatazlimu duniya amama ayunihim, sai su ga gabaki ɗaya duniya ta yi duhu saboda wannan abin da suka ji na labarin da ya bakanta musu rai. Komai sai su ga yayi duhu, su saki lizamin bakinsu a mutu gabaki ɗaya, a tashi alƙiyama, Allah ya kawo girgizar ƙasa, Allah ya kawo musiba, Allah ma ya sa duk a huta ƙaho, wata musiba ta zo ta cinye mu gabaki ɗaya, saboda wannan bakin cikin ya rufe musu ido. Sai suka ga gabaki ɗaya duniya ta rufe, ba su da wani hope, gara ma a mutu. Yana ganin mutuwa ita ce mafita, bai san in ya mutu ba shine babban bala'i. To in ka mutu din sai kuma mai bayan mutuwa, aljanna ce ko wuta? Duk bakin cikin da ya same ka a duniya, mutuwa ba mafita ba ce ba, domin baka san me zaka samu a duniya a mutuwar ba. In mutuwar ta zo da tsautsayi kaje, to gara duk bala'in duniyar nan ka zauna a kan shi. To amma tsabar bakin ciki yarke rufe musu ido. Wani ma sai kaga jininsa ya hau, wani zaka ga ciwon zuciya ta same shi, zuciyarsa ta buga, wani komai nashi na jikinsa ya canza, ya ruɗe, har ya kusan zuwa halin ya halaka, ko ma wani ya halakar saboda wannan bakin cikin guda ɗaya a cikin rayuwa ko da ya same shi wanda ya kasa jurewa. Wani daga wannan lokacin ya samu wasu cuta ta har abada, har ya gama rayuwarsa yana fama da wannan cutar. Ko da bakin cikin ya yaye, to ya bar wannan cutar zuciyar, ko cutar koda, ko cutar hanta, ko cutar hawan jini.